Assalamu alaikum jama'a. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin Mata Ginshiƙin Kowa. Shirin Mata Ginshiƙin Kowa na Almansur TV da ke zo muku a kowane ƙarshen mako da Foyer Mar'atul Mujahida ta ɗauki nauyi. Shirin na yau zai tattauna ne idan kuka yi la'akari da irin wannan lokaci na dogon hutu na makaranta ta boko a nan ƙasar mu ta Nijar. Akan yi aurace-aurace a irin wannan lokaci. Iyayen yara sukan kai 'ya'yansu domin gyara da kuma ba su karatu da tarbiyyar yadda za su gudanar da rayuwarsu a gidan mazajensu na aure. Shirin na yau zai tattauna akan hakan, wanda malaminmu ta shugaban wannan masana'anta Mar'atul Mujahida ake kawo mata wasu daga cikin matan da suka tashi aure 'yan mata domin goge su a fannin girki, zamantakewa na rayuwar aure. Malama, idan kun shirya, assalamu alaikum, ku gabatar da kanku ga masu saurare da kuma abin da wannan shiri na wannan sati ya kunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. To, ina gabatar da kaina, ni ce Malama Rakiya Modi wadda take shugaban wannan masana'anta Mar'atul Mujahidat. To, kamar yadda dai ya tanti kika kawo bayani da ke cewa lokaci ne muke ciki yanzu na hutu na makaranta na boko. Kenan kamar irin yadda ake aure namu a nan Niger shine yawanci ana sanya shi cikin lokaci na babban hutu na makaranta ta boko. To alhamdulillah, abin da muke mu a cikin wannan masana'anta tamu shine ana kawo mana yara 'yan mata. Amarya muna ba ta formation na zamantakewa ta na aure, yaya ya kamata ta zamana da mijinta na aure, ta yi irin yadda addininmu ya karantar. Kenan baya ga haka nan muna koya mata girke-girke, wani girki ne, wani lemu ne wanda za ta sarrafawa, da wani ɗan kunu wanda za ta sarrafa, duka muna nunawa. Sannan baya ga hakan ga kuma muna gyaran amarya. Kenan abubuwa da dama dai muke yi, da su kwalliyanta yadda za ta yi ta yi, da su kwalisa ki kama hatta da tahiya, yaya mace ya kamata ta yi tahiya, yaya ya kamata maganan da za ta faɗa ma mijinta ma na aure. To duka wannan muna karantar da 'yan mata bisa gare shi.
Ko bayan wannan jan ƙoƙari da kuke kawowa, anti, masu kallon mu za su zo jin wani irin abubuwan ƙaruwa ne kuke kawo wa matan aure da 'yan mata, musamman waɗanda suke cikin ɗakunansu, wanda ya shahi zamantakewa aure.
Gaskiya muna kawo musu gudunmawa mai yawa, saboda baya ga irin hakan ga mu zo mu zamna da mace mu karantar da ita yaya ne rayuwar aure, yaya ya kamata ta zamna da mijinta na aure. To kuma akwai group haka da muke budawa a bisa kai ga WhatsApp. Shi wannan group ɗin shi kuma mun buɗa shi ne wanda akwai ɗalibai masu yawa cikin wannan group ɗin. Su ma muna karantar da su karatun Ƙur'ani kuma a bisa waya muke yi. Bayan muna musu karatun Ƙur'ani, muna gyara musu karatunsu ta fannin tajwid, yaya za su hitar da haruffansu kansu ma na karatun. Sannan baya ga haka nan muna koya musu kuma wannan 'yan sana'o'i na hannu wanda yake tunda akwai wanda wasu Alger ma suke, wasu suna Saudiya, wasu suna ƙasashe ma wanda ba na Nijar ba, suna cikin wannan group ɗin namu. Sannan sai muka keɓe wata rana, ita ce ranar Juma'a, sai muka mata suna rayuwar mata. Ba abin da muke bisanta illa dukkanin abin da ya shahi ɗiya mace, shi muke karantarwa a bisa wannan group ɗin. Kamar a wata jika 2 ne mace take badawa, sai muka ɗauka trimester kenan wata 3 sai ta ba da jika 5. To kuma wannan kuɗaɗen da suke badawa kuma ba sun ba da a haka ba ne, su muke tarawa in aka ce azumi ya kama, da wannan kuɗaɗen muke ma marayu kayan sallah, mu musu abinci, mu sai abinci mu raba musu, kuma in layya ta kama mu musu layya, alhamdulillah. To shine dai aikin da muke yi.
A irin wannan tunatarwa da faɗakarwa da kuke yi ma mata, ko akwai ci gaba da kuke gani a cikin al'amura?
Gaskiya
musamman ɓangaren su, ana amfani da abubuwan da kuke faɗakarwa a kai?
Gaskiya ana amfani da su. Hamma in ce miki bisa ɓangaren abubuwan da muke koya musu na sana'a. Yanzu za mu zo mu koya ma mace, kamar misali, ai na ce muna nuna musu mu koya wani abu na ƙaruwa ko mun gwada ma mace Yaya za ki fitar da man kwakwa? In kika fitar da man kwakwa kuma da shi ne zaki sarrafa ki yi mai wanda zai gyara jikinki, ki yi mai wanda zai gyara miki gashi. Sannan wannan ruwan kwakwan da kika tsame kika yi man ko kuma ga yanda za ki sarrafa shi ki maida shi lemu mijinki ya sha. Sannan kuma wannan citon kuma za ki mayar da shi turare, a turara ga ɗaki kuma namiji ya ji ƙamshi. To wannan abubuwa da muke koya musu gaskiya da dama sun maida shi sana'a. Sannan baya ga haka nan muna samun wa'anda misali ire-iren muna bayanai bisa cututtuka na mata, sai mu samu wa'anda sun kira sun aikata abin kuma sun samu cin nasara bisa kai gare shi.
An ci mafi yawancin 'yan mata a irin wannan lokaci ko zamani, wasu sun san menene aure ko wasu abubuwa daga cikin abin da aure ya ƙunsa. Akwai kuma za ku ga wasu 'yan matan ba su san komai ba na rayuwa aure, ko sun sani ba su san yadda za a yi su gabatar da shi a matsayin na zamantakewar rayuwa ba. Dangance da haka, ko me za ku iya ma masu kallon mu ƙarin haske?
To gaskiya mu yanda muke ta hima ire-iren wa'annan 'yan mata, da yarda ma yarinya idan ta zo, tunda ita ai amarya ce ko ba amarya ba zawara ba, yarinya budurwa. To formation ɗin da muke bata muna kwatanta mata da ke ko da aure ta yi, kenan za ta kwatanta ma mijinta na aure gashi gashi formation ce aka bani. Watan ma mijin shi ke cewa a kawo ta a yi formanta, ya ce ma uwayen a kai ta a yi a bata horo ko. To ta dangane da wannan horon da aka bata ta samu ta iya kaza ta iya kaza, saboda kin san wasu abubuwan da muke karanta ma yarinya ko kuma muna nuna mata ga lokaci lokaci, étape par étape, wanda nan in kika yawwa ba daga zuwan ki zaki yi kaza ba.
Ya kamata ta fara amfani da su ba. Yawanci ana samun wasu mazaje wanda idan an horar da 'yan mata kamar irin waɗanda ba san yadda ya kamata a ce sun bi ba domin yi a lokaci kaza ya kamata a ce na yi kaza, lokaci kaza ya kamata a ce na yi kaza.
Yawwa, na'am.
Daga zuwan ki abin da aka koya miki kin je da shi, wanda irin wannan yana kawo matsala tsakanin zamantakewa zai iya fahimta daman kin san komi kawai kin zo ne ki ida.
Sai ki zo, Yawwa, wanda wani namijin ma sai ya dibin dama el iska ce ma. Yawwa. To muna kwatanta musu ai daga kin je gashi gashi.
Kuma akwai yawanci kun san wasu mazan sanadiyar rashin wayewa haka kai na mata, kamar in ka armi yarinya bata sanya ne za a yi ta yadda rayuwa aure ba, wanda yake kawo matsala irin ma idan an zo wani lokacin ko an kawo wani matakin da aure yana iya rabuwa.
Sosai.
Dangance da haka, idan an kawo muku irin waɗannan yaran mata matasa haka, 'yan mata da ba su san haka nan ya ne za su yi rayuwa armi da mazajensu ba, wani irin ƙarin haske kuke ba su, wani irin karatu kuke ba su ɓangaren zamantakewa?
Gaskiya muna kawo musu karatu. Da farko dai za mu nuna ma yarinya da ke cewa ta sani shi rayuwar aure ibada ne. Rayuwar aure ibada ne, ba soyayya ne ba kuma ba kasuwanci ba ne. Me yasa na ce haka? Mu uwaye lokacin da muke ma 'ya'yanmu aure mukan ba su wata mummunan huɗuba. Nake cewa mi ai namiji ba ɗan goyo ba ne ba a nuna mishi so. Sai mu wanke musu ƙwalluwarsu da ke ɗaukar wannan huɗuba. Dan mi yarinya tana son miji, an nuna mata namiji ba a nuna mishi so. Tana zuwa gidanka sai kaga ta juye mami, an ba ta mummunan huɗuba a baya. Nake cewa mi namiji ba a nuna mai so. Ya? To shi kuma wanga na biyu da na ce ba soyayya ba ne ba. Soyayya ne ya kamata yarinya ta gwada ma mijin. A kina gidanku da ba soyayya ai ba zai aure ki ba. To wannan soyayya muke nuna musu su daɗa ta. Ba wai da aka ce ka su nuna son, a'a su daɗa. Sannan nan da muka nuna musu ba kasuwanci ba ne, ibada ne. Aure muna nuna musu ibada ne, yanda kika yi sallah, kika yi azumi, kina yi don ki samu lada. To haka shi ma aure yake. Za ki yi sallah da azumi don mi? Don su kai ki aljanna. Haka zalika aure shine zai kai ki aljanna. Sannan muna nuna musu da kasuwancin nan da muke cewa ba kasuwanci ba ne, uwayen muke ba su huɗu ba da nuna musu ke armi kasuwanci ne. Yau yarinya ana kai ta gidan miji, za a fara mata huɗu ba da ke cewa in kin je ki san ciwon kanki, ki ɗora adanawa, duk abin da kika samu ki adana. Ta samu wata ɗaya wata biyu ta zo gida, sai a nuna mata ai akwai adashi gida kaza, akwai me take sayarwa. Kenan kin ga ai an mata huɗu ba ne da mi a maido hankalinta da ta ɗora adashe ko. Sannan wani lokaci kaɗan ko ta shekara za a kwatanta mata ai wance rana ɗaya aka muku aure ko cikin sati aka muku aure, yau ta sayi firigo, yau ta canza gado, yau ta canza riduna. Kenan kin gani duk hankalin yarinya zai koma akan me shi wannan rayuwar auren kasuwanci ne. Yanzu da inda mijinta bai mata wa'annan abubuwan sai zama shine dalilin fara samun matsala tsakaninta da mijinta na aure.
To anti, masu kallon mu za su so jin wani shawarwari za ku iya ba mata, 'yan mata, na yanda za su yi su tafiyar da rayuwarsu ba tare da sun ɗauki rayuwar aure a matsayin kasuwanci ba. Menene ya kamata ɗiya mace ta yi?
To, abin da ya kamata su yi shine, mu mun yi son duk yarinyar da za a aurar da ita ya zama na ana kata ana bata formation, a bata horo na rayuwa na aure. Dan mi? Akwai abubuwan da muke karantar da su wanda nan gaba masu kallo in suka bi mu za su ji yaya ne muke ba da wannan horon nan. Saboda menene? Wata abin da za mu gaya mata a gidansu uwarta ba ta iya ta gaya mata. Shi ko ya kamata kowace uwa ta yi zamana ta karantar da ɗiyarta. Yanzu kin gani kama a baya ina ga kin yi magana bisa kai ga kamar rayuwarsu na farko da yanzu akwai ɗan canji ko? To wadda aka ba formation tana da canji da bisa ga wadda ba a baiwa ba. Saboda mi? Tun kamun ta ta gidan mijin akwai abubuwan da ya kamata ta yi. To sai bata samu wannan horon ba, sai ta je gidan miji. Kin gani ai an baro ta hiya baya. Ha? To shine kenan mu hor abin da zan mu gayi, kiran da zan yi shine mi, duk yarinyar da za a ma aure to ya zamana an yi ƙoƙari an sanya ta ta samu wannan horon nan. Dan rayuwar aure ibada ne. Shine zai sa ita ta samu aljanna har su uwayen ma su samu aljanna. Kuma ga su kansu maza, muna jan hankali ga menene malamai maza, su ma maza a ɗura ba su formation. Muna samun matsala, yarinya he ta zo mun ba ta horo, ta san komi, mun gaya mata haƙoƙin da ya rataye a kanta namijinta ko shi mai gida sai bai sani ba.
Ba su horo.
Yarinya he ta dawo, duk abin da kuka ce mini ina mishi kaza, ina mishi kaza, amma bai gani. Me ya kawo wannan matsalar? Shi namiji bai sani ba, bai samu wannan horon ba. To da a ce mu samu yanda mu muke hora 'yan matan, to su ma maza su samu wannan hora.
Anti, ganin lokaci yana hararan mu. A wancan satin kamar yadda muka ma masu bibiyar mu a nambobinmu na WhatsApp, na group WhatsApp naku. Akwai waɗanda suka turo da saƙon tambayoyinsu. A filin tambayoyi za mu so ku ɗan amsa mu wasu daga cikin tambayoyin da masu bibiyar mu suke turowa. Idan kun shirya za mu fara da tambaya ta farko. Anti, wata baiwar Allah ce ta ce tana so ku ƙara mata haske dangance da rayuwanta, zamantakewa, ɓangaren wanda yau tambayoyin namu kacokam suka ta'allaka akan kiwon lafiya. Ta ce tana da matsala. Matsalar ta ita ce rashin ni'ima, kamar bushewa na gaba.
Gaban mace.
Eh, to za ta so ku ɗan ƙara mata haske wane abu ne ya kamata ta yi domin ta samu maganin wannan lalurar nata.
To alhamdulillah, ɗiyar tanti, kamun mu kai ga samun magani, ina so mata 'yan uwana su sani. Akwai hanyoyi wanda suke kawo ma ɗiya mace bushewan gaba. Abubuwan da ke kawo bushewan gaban nan suna da ɗan yawa, amma zan kawo wanda yake babba daga cikinsu, kuma shine mai babban matsala. Shine kama cuta ta infection ta sanyi, ita ce duka take kama mata wa'annan matsaloli. Kuma ina suke samo su? Wa'ansu rashin kulawa ne, wasu suna ɗaukan su ne ta fannin kwanciya ko, wa'ansu kuma suna ɗaukan su ne ta ina, ta cikin bayan ɗaki, wa'ansu kuma ta bisa kai ga sakaci. Mata da yawa muna da sakaci. A lokacin da mace ta sadu da mijinta na aure, ana buƙatan ta koda ba ta tashi yin wanka ba, to ta samu ta gusar da wannan najasan da yake tare da ita. To idan tana kwana da wannan najasan, yana sa ta samu wannan cutar nan na ciwon sanyi. To abu na farko, babban abin da ke ɗauke ma ɗiya mace ni'ima shine wannan cuta ta sanyi. Kin gane ko? Kowane bani Adam shawar shi tana bisa kai ga 'yan yatsun shi ne. Kun ga ai shi ya sama musuluncin mu ya haramta mace ta ba wani namiji hannu wanda ba muharraminta ne ba. Saboda mi? Duk shawar bani Adam yana bisa yatsun shi ne. To ita wannan cuta ta sanyi takan fara ɗauke wannan ni'imar daga hannun mace. Idan ni'imar ta fita, ko da namijin zai taɓa hannunta ba za ta shi komi ba. Har ya kai ya koma ko da hammatanta ko wuyanta ko kunnanta, wata kwata-kwata ni'imar babu, ya ɗauke ta bushe. Ya? Kenan idan ta ga tana cikin ta samu irin wannan matsaloli, menene gare ta? Cuta na sanyi. Kenan me za ta yi? Dole sai ta nemi maganin shi. Saboda cuta ne wadda kullum muna bayanai masu yawa bisa gare ta. Tana kawo matsaloli tsakanin ma'aurata. Wasu shine ke kawo rashin jituwa tsakanin mace da miji. Macen da bata da ni'ima, kwata-kwata ba ni'ima. Kin ga ba yanda za a yi ne mijinta na aure Ya samu wani ɗanɗano a ƙarƙashinta saboda mi? Babu ni'ima.
Ita ma kwata-kwata ma ba za ta yi sha'awar shi ba.
Ita ma ba ta sha'awan shi ko? Yauwa, kamar example ne zan ba da saboda muna ta a gurguje, lokacin mu na hararan mu ko? Ita mace, kamar yadda ake ɗaukan mace da namiji, mace gabanta shine kamar alimet ashana. Eh? Namiji shi shine al'auran shi yake kamar brand ɗin nan na almeti. To misali yanzu ashana, kin ga ai in ta goge ko kin zo kin buga ashanan bai tashi ko? To haka duk macen da ta bushe bata da ni'ima haka ne take, ko da shi namijin ya buga nashi brand ɗin baya tashi saboda menene? Ita macen nata ya goge. Kenan me za ta yi? Sai ta nemo maganin da ta warkar da takwana wannan cutan, sannan ta nemo ni'ima. Haka zalika kin ga suna wahala mata da yawan su, sai su yi ta wahala KM KM neman maganin mata ko? To duk wadda take da irin wannan matsala, komi ta nemi maganin mata baya yi, saboda mi? Tana da wannan cutar, ta nemi maganin ta takwana. To.
Sai tambaya ta biyu. Da fatan malama mai bayanan da anti ta yi sun gamsar da ke. Tambaya ta biyu a nan wata baiwar Allah ce take tambaya akan ita kwata-kwata ma ba ta son ta kasance tare da mijinta ko ta sadu da shi. Kwata-kwata in dai haraka ya shahi na ta sadu da miji ne, kwata-kwata ita ba ta ra'ayi. Shine take cewa wai ita dan Allah ku yi mata ƙarin haske akan wannan matsala tata, me yake kawo haka?
To gaskiya a nan wurin shi ma abin da za ni faɗa, ina kira ga uwayenmu mata, uwaye mata ko, mu ɗora kulawa da lahiyar 'ya'yanmu takwana kamun muke musu aure. Na samu yarinyar da duka ta yi aure da wata 3, da ta bugo min matsalanta, ta ce mini ita bata buƙatan saduwa da mijin. Yanzu har ya kai inda aka samu rashin jituwa kamar yadda na faɗa a baya ko, mijin sai yake ganin a'a, ko wasu maza ne take samu waje bata yarda da shi. Ita kuma in an ka sadu ita da shi, ita za ciwo take ji ko? To yanzu menene yake da suna, uwaye su ɗora kula da 'ya'yansu takwana kamun suke musu aure. Da an ce za a aurar da yarinya, kun ga ai mu a al'adarmu kawai an kama yarinya kuɗin aure, sahiya na yi, menene gurin uwa? Za ta ruga Katsina, wata za ta ruga Kano, aje a sayo gadaje, aje a sayo kujeru, a yi wane ne, iska ne. A tsaya takwana a bincike shin yarinya nan tana lahiya ko ba ta lahiya. Sai ba mu yi wannan binciken ba. La'alla yarinya ba ta lahiya, wata tana kamuwa da wannan cutar tun tana karama da muke negligence su, a bar ta ta zama da kushi wannan na yara. An kashi an dambala mata, daga nan ta ɗauki wannan cuta. Wata an baro ta da zama babu wando, ta ɗauki wannan cuta. To da aure ya zo ba ma bincike, kawai mu menene buƙatar mu? A kai ma yarinya kayan ɗaki. Shi kuma ginshikin tahiyan baya lahiya, ai dole ne yarinya ba ta lahiya ba aure. To kenan uwaye su fara bincika 'ya'yansu, san suna lahiya ko ba sa lahiya kamun su musu aure. Yarinya kanta, wa'anda suke zuwa wurinmu muna karantar da su, da yaranmu da suke cikin fuwaye muna karantar da su yaya ya kamata su yi ma kansu. Amma na muna ce musu in kika zo gida ki gaya ma mamma, saboda menene? Ka ta gani ki kina unhwani da wani ruwan zahi ne da wani lalle ne, ta yi diban a'a ake anya ko dai. Abu ne wanda kowace uwa ya kamata a ce ta tuno da shi, ta ɗora ma 'yarta tun tana ma 'yar yarinya wata 3. Kenan wannan duka abubuwa ne wanda uwaye ya kamata mu san da su. Bai yiwuwa ta kwanta da mijinta na aure dan mi? Ba ta da lahiya.
Masha Allah, anti, lokaci yana hararen mu, da fatan waɗanda suka turo mana saƙon tambayoyinsu, wannan bayanai na anti ya gamsar da ku. Kuma za ku yi mana afuwa, anti, kun faɗa wa masu kallon mu da kuma wanda suka turo saƙon tambayoyinsu abubuwan da suke haddasa matsala. Amma ba tare da an hiɗi magungunan su ba, sai a tarbi mu a wani sati insha Allah, a wani mako idan mai kowa mai komi yarda, a cikin shirin Mata Ginshiƙin Kowa.
Insha Allah.
A nan duka-duka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mata Ginshiƙin Kowa na Almansur TV da ke yaɗa shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shirin Mata Ginshiƙin Kowa shiri ne na musamman da Fuwaye Mar'atul Mujahidat ta ɗauka nauyi. Ga masu bibiyar mu, masu bibiyar wannan shiri na Mata Ginshiƙin Kowa, ga waɗanda suke son ƙarin bayani a cikin wasu abubuwa da suka shige musu duhu ɓangaren rayuwar mata, ku tuntuɓi nambobin antin tamu Malama Rakiya, shugaban wannan masana'anta na Mar'atul Mujahida, bisa nambobin da kuke gani a halin yanzu Bisa akwatin talabijin ɗin namu. A madadin 'yan uwa abokan aiki na Almansur TV da suka tallafa shirin yayi nasara, ni da na gabatar da shirin, Maimuna Ibrahim, nake cewa masu saurari, sai wani makon idan mai kowa mai komi ya yarda za ku ji mu a cikin wani sabon shirin Mata Ginshiƙin Kowa.